Ban kyauta miki ba.
Wani bidiyon audio da yake yawo ya yi matuƙar sa mutane tantama, duba da yanayin yadda wanda yake yin bidiyon audio yake bayyanawa da cewa shine mutumin da Rakiya Musa take nufi, haka zalika shine wanda ya cutar da rayuwarta, kuma ya fito yana kuka a dangane da abin da ya faru din, yake ba da haƙuri wajen ganin cewa ya kamata a ce ta yafe mai, duba da cewa idan dai har ya mutu da wannan haƙƙin nata a wuyansa, haƙiƙa shi ya san cewa ba zai ga Ubangiji salamun ƙaulin ba, duba da yanayin irin yaudarar tata da ya yi. Hakika yana mai bata haƙuri da neman afuwarta, wanda wasu mutanen suke yadda da wannan bidiyon audio, duba da cewa yana kuka a cikin odiyon nasa kamar ita ma yadda take kuka a firar da aka yi da ita. Kaga kenan rabuwa su duka ta yi musu zafi, wanda mutanen suka karkata cewa ba da Hamisu Breaker take ba, dama da wannan bawan Allah take. Don samun tabbaci akan da wa take, dama mutane suna da tantama, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa wajen ganin cewa mun sanar da ku. Hakika wannan lokaci ya zama lokacin yaɗa jita-jitar mutane da dama wajen ganin cewa wannan abu shine ya zama abu wanda ya yi trending a wannan shekara namba ɗaya. Duba da yanayin yadda aka ji abun ya zo a waskaci kuma ya zo a ba daidai ba. Kuma waɗannan waɗanda abun ya faɗawa sun kasance manya-manyan jarumai ne daga cikin masana'antar Kannywood ɗin, wanda jarumai waɗanda suke taka rawar gani a ta kowane fanni, fannin waƙa da fannin rawa, wanda jarumi Hamisu Breaker shahararre ne, haka zalika jaruma Rakiya Musa shahararriya ce wajen hawan waƙoƙi, kowace irin waƙa ce, duba da yanayin yadda ta samu ƙwarewa. Kuma shi ma Hamisu Breaker yanzu haka zakaransa yana kan dawo, haka zalika ita ma. Dole ne wannan abu ya trending idan dai har irin hakan ta taso, kuma ba a kansu ba, wanda hakan kuma ya taso a kan nasu. Yanzu magana take ta yawo a duniya wajen ganin cewa Hamisu Breaker ya yaudari Rakiya Musa, duba da cewa irin bayanan da ta yi gabaki ɗaya sun nuna cewa da Hamisu Breaker take, wanda har yanzu dai da ta yi maganar bata ambaci suna ba, kuma har yanzu bata tawo ta lashe amanta da ta yi ba. Haka zalika shi ma Hamisu Breaker har yanzu bai fito fili ya ce ga da wadda Rakiya Musa take ba, haka zalika kuma bai wanke kansa ya ce ba da shi take ba. Su dai mutane suna zare da ido game da sanya ido akan Hamisu Breaker zai fito ya karyata wannan abu ne akan abubuwan da Rakiya Musa ta faɗa, shin da shi ɗin take ma dai ko ba da shi take ba. Har yanzu dai ana nan ana zare ido akan haka. Jin kaɗan kuma sai wani bidiyon audio ya fito na wani matashi wanda yake kirarin cewa shine wanda Rakiya Musa take nema, kuma shi ta daɗe tana ƙauna, haka zalika ya bata kulawa a lokacin da take son kulawa, kamar fulawa ce wacce take buƙatar ruwa, shi kuma a lokacin ya bata, wanda yanzu haka har fulawar ta fara bushewa, sannan fulawar mutane suka lura da irin halin da take ciki, wato ita ce Rakiya Musa. Don haka ta yi haƙuri, yanzu haka ya tuba, ya yi nadamar abin da ya aikata mata, kuma in dai ya san ya mutu a haka, haƙiƙa Allah ma ba zai karɓe shi da hannu biyu ba, duba da irin yanayin yadda ya cutar da rayuwar ta. Ga dai bidiyon odiyon da kuma irin abin da matashin yake cewa.
Na.